A dukkan darare mu yawaita maimaita "Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna." Ya Allah, kai mai afuwa ne, kana son afuwa, Allah ka mana afuwa. A waɗannan darare mu dage wajen neman gafara Allah subhanahu wa ta'ala, saboda mu 'yan adam ne gajiyayyu, muna neman taimakon Allah ta'ala ya taimake mu. A waɗannan darare lokacin ibada, mu tuna da iyayenmu, mu tuna da malamanmu, mu tuna da ƙauyukanmu da garuruwanmu da jihohinmu da ƙasarmu da makamantansu, mu yi addu'a na alkhairi. Mu tuna da mutane masu rauni a duniya da ake azabtar da su, kamar a Gaza ko wani wuri da ya kama da haka, gashi a Indiya, wurare da dama, mu yi addu'a. Waɗannan al'amura suna da matuƙar muhimmanci a lokacin da muke yin azumi. Mu dage mu yi ta yin su, kuma mu sani ƙarshen dare kullum ya fi falala da daraja fiye da farkon dare ɗin. Sannan mu ma da aran ma muna miƙa ƙoƙon bara a tuna da mu a me? A addu'o'i na alkhairi. Bahaushe ya ce a ramawa mai tafsiri da mai jan baki a niyyarsu. Ɗaya a nan wurin ba kuraye ba ne, mai tafsiri ne da mai jan baki. So a ramawa mai tafsiri da mai jan baki a niyyarsu. So na ce aniyar mu, to fata muke aniyar tamu ta bi mu kenan. Insha Allah muna fatan wannan aniyar tamu ta bi mu. So da Allah a mana addu'a ƙololuwa. In ba za ka iya mana mu duka da iyayenmu ba, to ka yi wa iyayenmu ka bar mu. In ba za ka haɗa mu duka ba, to ka yi wa magabatanmu, mu mun yafe. In kuma za ka yi kara, to da Allah ka yi wa magabatanmu, iyayenmu, ka mana, ka kuma taimaka ka yi wa zuriyarmu. In dai kana amfanuwa da mu, muna roƙon wannan. Mu ma kawai abin da muke nema a wurinka kenan. Ka sa ka roƙa mana Allah ya rayar da mu rayuwa ta daidai a duniya, hayatun tayyiba, kuma ya ɗauki rayuwar mu da imani. Abin da muke nema daga gare ku kenan. Allah ya amsa mana gaba ɗaya. Marasa lafiyar mu Allah ya ba su lafiya. Waɗanda ba su da aure, Allah ya ba su abokanan aure na ƙwarai, maza da mata, kuma ya sauwaƙe musu rayuwa. Allah shi sa mu gudu tare, mu tsira tare, mu shiga aljanna tare. Na fahimci addu'ar auren nan tafi amin da yawa. Eh, na fahimci haka, shi yasa kun ga yanzu bana wasa da ita ai ko? Na fahimci wurin. To ai ni ma kun ga na yi ta muku masu auren kuma Allah ya ba su hanyar riƙewa.